Kamar yadda kuke gani, wannan shine official handle na Paws, wato Twitter handle nasu kenan. Wannan sanarwar da suka yi kwana 2 da suka wuce, ga nan 2 days. Sannan sun sanar da cewa za su yi listing a ranar 16 ga watan 4, wato a watan April kenan, wannan wata dai da muke ciki. Hakan yana nufin za su yi listing ne a ranar Laraba idan Allah ya kai mu. So wannan kenan, sanarwar ta fito ne daga bakin su. Kamar yadda kuke gani, wannan Twitter handle nasu ne, domin ina cikin Twitter yanzu haka. Sannan sai sanarwa ta gaba wanda aka yi shi yau, ko in ce jiya. So Paws sun sanar da cewa da akwai Diamond Paws, wato wani kyauta ne na daban da za su ba wa waɗanda suke riƙe da voucher. Idan kana riƙe da voucher da ya haura 10 aƙalla dai, mu takaita abun cewa idan dai kana holding na voucher ya kai 10, to ta yiwu ka kasance cikin, sorry, idan kana da voucher da ya kai 20, so kana iya kasancewa daga cikin waɗanda za su samu Diamond Paws ɗin nan da suka ce. Sannan kamar yadda kuke gani, suka ce za su raba wannan Diamond Paws ɗin ne ga holders ɗin da suke riƙe da Paws voucher fiye da 10, wato zuwa 20 zuwa sama kenan. Don haka za su raba wannan kyautan ne a ranar da za a yi listing, kamar dai yadda wannan bayanin nasu da suka wallafa a Twitter handle nasu ya tabbatar. Bayan sanarwa da Paws suka fitar na cewa za su yi listing a ranar 16 ga watan 4, wato cikin watan Afrilu, ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ba da jimawa ba a exchangeoji suka fara karɓan Paws tare da fito da sanarwar cewa za su yi listing a ranar kaza. Ɗaya daga cikin exchangeoji da suka fara magana cewa za su yi listing akwai Bybit Exchange. Kamar yadda kuke gani, wannan shine handle nasu. Sun yi sanarwar cewa za su yi listing na Paws a ranar 16 ga watan 4 idan Allah ya kai mu, da misalin ƙarfe 11 AM UTC. Bayan Bybit ta fito ta sanar da cewa za ta yi listing na Paws a ranar 16 ga watan 4, daga nan exchangeoji suka biyo baya, daga ciki har da KuCoin Exchange. Kamar yadda kuke gani, ita ma ta sanar da cewa za ta yi listing na Paws a ranar 16 ga watan 4 idan Allah ya kai mu. Ga wannan sanarwa, awa 7 da suka wuce kenan suka yi wannan posting din. Ita ma wannan babbar exchanger ta sanar da cewa za ta yi listing na Paws a ranar 16 ga watan 4 idan Allah ya kai mu, wato dai ranar Laraba, ranar da dai Paws suka sanar da cewa za su yi listing idan Allah ya kai mu. A hali yanzu an samu manya-manyan exchangeoji da suka kai huɗu ko biyar waɗanda suka fito suka ce za su yi listing, kuma suka sanya date, wato za su yi listing na Paws a ranar 16 ga watan 4 kamar yadda Paws ɗin suka sanar.